Duk tsohon makaɗi irin kiɗan su Nasiru, tsohon gwangwanin alala ne. Wa ya kwanta ne. Duk wani tsoho, Shehu Su'i mugun tsoho, in ba Allah yake jin tsoro ba, ku buga. Komai tsohonsa, akramakum indallahi atqakum walau kana fid dunya khasisa. Mafi girman ku a gurin Allah, mai tsoron Allah, ko da nan gidan duniya wulakantacce ne, a kasuwa yake kwana, kai kuma ka fito ana bin ka bu. Da wannan bu, karama ce. An san shi a ko'ina, menene, makaɗi ne, shi ne mai addinin Ƙadiriya na jihar Arewa. Amma na jihar Gongola ne na ruwan.
Allah ya
Ƙadiriya addini ne? Allah yanzu baka, yanzu a cikin kuna, duk taron namu da ke za su ɗan Ƙadiriya 100. Kuma sai a ce a lahira sai Allah ce, dan me baka yi Ƙadiriya ba? In ka ga dama, ka yi, kai kiɗa, kai rawa, dansi ne kawai, ba addini ba ne. Bin Hodiyo Halifa.
Allah ya, Allah ya.
Irin wannan bari Allah shi ma ya rawa. A Baroma shi ma ya zo, in ka dubi rawar waɗannan mutanen, ka dubi rawar Fafaroma, sai ka je rawar iri ɗaya. Idan ka dubi kiɗan Fafaroma da izo a talabijin, in ka dubi kiɗan waɗannan, sai ka ji iri ɗaya. Me bambanci? Fafaroma ya zo da masu jinjimi. Nasiru ya fito da jinjimi. Fafaroma ya zo da ganga babba mai faɗi. Nasiru ya fito da ganga. Fafaroma ya zo da mata da ƴan mata. Nasiru ya fito, me bambanci? Da ɗaya ne.
Allahu Akbar.
Allah kare ka, ɗaya ne, bakin magana kenan kawai.
Ba shakka.
To me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Haka Allah yake, in ana karatun Qur'ani, Allah yake ku shiru, ku nutsu, don ku ji abin faɗa Allah yake faɗa. La'allakum turhamun, Allah yake kuna ji kanku. Magana Allah ke fa, domin yanzu idan magana Allah, in kana surutu Allah za ka ji ba. Amma idan ka zai ka ji magana ta shiga ranka, sai ka ga Allah ya ji kanka kai aiki da ita. Dan an ce ka je kabari, ran da Nasiru ya fito ka ce ma Bishir ne, abinda ba addini ba ne, ka ji Allah ce ka bi Nasiru. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Haka Allah yake kai, wannan bin waɗannan, da wanda ya bi Nasiru Kabara, da wanda ya bi na Lako, ko ya bi ɗan Harɗo, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, me bambanci? Na Lako kiɗa yake, Nasiru kiɗa yake, ɗan Harɗo waƙa yake, shi ma waƙa yake, da kasida da harɗan duk ɗaya ne. In mun yi faɗa, in kana tambaya kai fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kuna ganin gaskiya kun rufe, mu ba za mu rufe ba, because I want to go to school. Amin Modibbo.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Uwa ce ta faɗa.
Allah ya
To, tunda Allah ne ya faɗa.
Allah ya.
To yanzu jama'a, dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rahama Allah ce ta da mana. Wato yanzu kai ne fa kake la ilaha illallah wa anna sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka ce tun daga duniya za ka ce wai shugabanka Annabi Muhammad za ka faɗa ko a kabari. To dan Allah dan Annabi kar ka ce ko su ko ƙungiya nake, ni ba ruwana, ni ba zan shige ta ba, ni kuma zan yi tawa ba, ba ni da kati, ba ni da yunifom. Kai yanke da almajiran ƙara rawi ka ban zai da fitowa nan tun daga nan Dakata har zuwa, daga Dakata zuwa wani waje cikin gari zuwa Alfindiki, da ganin wani ɗan ƙungiya sai ka gane, sai ka ce wannan ɗan jindin zaki ne. Dan za ka shi da jan wando da farar riga da laktayin da kai. Duk wanda bahani ko ya ce duk wanda ya ɗaura wannan ɗin kafiri ne, ya fita daga musulunci. Sai kuma mu kiba na ko ai kuɗin banza bakin ba baki ba ne ko ni dan garin banda yancin faɗa. Constitution ya bani yancin faɗa addini na ya darajan shi. Annabi Dibbo, wai shugaban ku? Sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu da ka shiga wata ƙungiya an ce wane ne shugaban ka? In jin da za ka ce, ka ce Kamalu. In Idris ne ka ce waye shugaban ka kai a ƙungiya? Sai ka ce Isma'ila Idris dan izala ne kai kenan. To kai in an ce wane ne shugabanka, dan mutanen Islami ice Mudi Salga. Dan Ansaru wane ne shugabanka? Ke Nasiru mai kiɗa.
Allahu Akbar.
Ko kuma ka ce Kabara. Anguwa ce, amma wani malami da ya zauna a anguwar ana ce mar Malam Kabara. Har da lahira bai kiɗi ba, Allah ya ji ƙayi nai. Wanga malami na Mallam Kabara ba malami ne. Ibrahim, Malam Ibrahim na tsugune shi ne ike yin cefane gun Malam Kabara.
Allahu Akbar.
Saboda haka da ya mutu yake a kai shi kusa da malaminsa wani mai gigin ya can aka je aka shi, shi ne Nasiru ya je ya haƙa ya haƙa ya haƙe ya kabarin ƙarya, ya yi musu shimfiɗa, ya yi musu gini wanda Allah ko bai da gini a kabari ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah kiyaye ka. Allah kiyaye ka.
Annabi ya ce an haramta gini alal quburi bisa kabari, dan me kuma za a gini mu ki gani mu ki faɗa? Allah ya hana. Ƙasar da na kar ka sayar naira.
Allahu Akbar.
Ko sai ku je ku karatu tashar ɗin karatu irin wannan nan da Kano, waɗannan gundun gundun ɗin malaman yan wawura.
Allah kiyaye ka.
Yan yan wawura, yan wawura na fi wawura da yan wawura suna so suka malu yin da lafi ke mai wawura sai mutu yana islami. Yau muna Bauchi, oh, ku tafi ɗaki ma ba.
Allah kiyaye ka.
Za mu buɗe leki, ka ji wani leki.
Aka ce siyasa.
Siyasa ce mana, siyasa ce wallahi. Me bambanci? Siyasa ce. Eh, in ka tutocin sai ainihin na siyasa ne. Ka je ka tura jindin layi daidai take da tuta PRP. Ka je ka gani mana.
Kaje kawai ne bambanta.
Kore ne kawai bambanci. To wanda siyasa ba za a tuta siyasa ko lamarin duniya ne. Idan za ka mai da lamarin duniya, addini ya koma lamarin duniya, ina za a zana? Sai Allah kan ku mai faɗa wanda yadda ku ji Allah ya fito da ni dan Kano, kuma yan Kano mu ba dan iyayen ku ga wanda zai fita da ni maka tambar na mu iyaka.
Allah kiyaye ka. Allahu Akbar. Allah kiyaye.
Kuma ya ratsa in wuce kamar magana ya rama. An gaba da magana ne ba za na sai a cikin taro da yake na san ubanka ce ubanka mai tallan kosai, Allah ya tsine masa.
Allah kiyaye ka. Ayatullahi.
To jama'a, ku ji abin da Allah ya faɗa yake.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
San jama'a, yan jama'a, mutumin in ya lura da wannan aya ai ta shi wa abudullaha, ku bautawa Allah shi kadai, wala tushriku bihi, kada ku yi tarayya shay'an da kowane abu bihi da Allah. Kowane abu kar kai tarayya da Allah. Allahu akbar ita ce bautar Allah. Safiya, azhar, la'azar, magariba, isha'i. Allah ya ce in kana da kuɗi ka yi zakka, in kana da kuɗi ka tafi haji. Shika-shikan musulunci guda biyar ne wanda annabi ya karɓo a gurin Allah. Duk wanda ya ƙara wani abu, ko kadiriya ko tijaniya ko shamsiya ko izala ko menene, ba ka da lada, kawai ɗan fitina ne kai kawai, ba addini ba ne. Addinin da Allah ya mana alkawari za mu shiga aljanna in mun riƙe shi, hamsu salawat. Wanda ya riƙe sallah guda biyar ina da alkawari cikakke a gurin Allah kake aljanna in je lahira. Inna Allah la yukhlifu mi'ada, Allah kuma saba alkawari. Dan mun je lahira ne nake son aljanna da zama yin lillahi. To kana sallah, kana azumi, ka samu kuɗi ka yi zakka, ka samu kuɗi ka tafi haji, ka san annabi, ka mu maka, ka mu banza a wani wannan mana wannan ne da wannan mun tafi Bagadada. Oho, wanda ya tafi Bagadada da mutumin da ya ɗebi dawa ya ba maƙocinsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ya fi ka lada. Ba Bagadada ka tafi ko bayan duniya ka je, sunan ka mai yawon banza mun tsiyaci.
Allah kiyaye ka.
Kiyaye ka gidan ayyuwa bi mana Usman ga karatu dalla dalla kada ya tambaya mana. Kullum mala'ika Jibril ya zo sai ya wasiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da makoci. Har ma annabi gani yake kamar ma Jibril zai ce ma Allah ya ce magaji gaji magaji, makoci gaji magaji, dan yawan wasiya.
Allah.
Ai Allah zai ku dawo akwai Alqur'ani Suratul Baghdad.
Na. Na.
Kada ba zan ce na je Sokoto ziyara. Oh, kada bi yawon banza. Gara ka ziyarci ubanka a gidan kwasta.
Allah.
Ka je kai ma addu'a baka je Sokoto. Ko ka ga Qur'ani ya sa sunan ta Sokotiyatin. Annabi ya je Sokoto.
Allah kiyaye ka.
Jama'a, ga karatu dalla dalla. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautawa Allah, kada ku yi tarayya da Allah da komi. Ya wata ayar muji Allah sa.
وبالوالدين إحسانا.
Ku kyau ka ji magana da na faɗa zo. Ku kyautatawa kuma uwa da uba.
Bautar Allah ba shirka. Kar ka sake shugaba a duniya Annabi Muhammad. To wani Mudi Salga, ina wanda wani Mudi? Waye Mudi? Tun ina tallan kosai na san shi.
Allah.
Sai na gina. Waye Mudi Salga bayan su Malam Kamalu? Tun ba ya Malam Kamalu ba nake wa'azin nan. Billahi da bagaro wa Allah jama'a ya shiga musulmi ya mutu ma, ni dole ne mutu ma ba na san daga zancen mun gama da shi. Saura mu.
Allahu Akbar.
Wallahi ni mutane za fi so. To me nake jira? Duk abin da Allah zai wa wani malami a nan garin, bayan ko ni ba malamin sarakuna ba ne, ba malamin kowa ba ne ni, Allah ya mun darajar Qur'ani.
Allahu Akbar.
Ina da mace, ina da 'ya'ya, ba gidan ba, ina da gida, ba gidan wani ya ban sadaka ba, kuma dukkan ba mai ban dawa. Ina da mota ta hawa ta barazana. Barazana wani ƙaryar banza, ina da rawanin saje idan na ga dama, ko masara kafira ba ta raba mu.
Allah ya ya. Allah ya ya.
Kaga ce ta ko bata balaga ba gemu take. Masara. Allah ya kiyaye mai gemun masara.
Amin. Allah ya ya.
Da gemun masara ma gemun shi ƴan mata.
Allahu Akbar. Allah ya ya.
Gemu ba tsoron Allah ba gemun banza ba.
Ba shakka.
Gemu da zaka ce yarinya. Gemu ne.
Allahu Akbar.
Makaryatan banza malaman waje.
Allahu Akbar.
Mugaye wanda ba ku tsoron Allah.
Allahu Akbar.
Wani wani ne isa na kai. Ka bi uwa da uba. Wannan Malam Usman din da kake yake gani ke da masarkawa. Bin iyayen ne.
Ba shakka.
Billahi lazi. Ba zan zai ba.
Allahu Akbar.
A kowane lokaci zai je zai ci babarsa.
Ba shakka.
Kana nan? Allahu akbar. Wallahi. Sai ya je wallahi. Kana nufi. Wa bil walidaini ihsana. Kama Allah, wallahi ko kana alaki ba za ka shiga wuta ba. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kullul bari. Ba Allah ne ya gaya wa Annabi Muhammad ba haka? Me ne ke? Ina ruwan mu da wuta? Kullul bari ya Muhammad, faɗawa mai bin uwa da uba, abun ma da zai je ya je ya yi. Lam yadkhulun nara. Faɗawa ga mai saban iyaye, ba jindin lahi zai ba ma, ya jindin Iblisu. Lam yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba.
Allahu Akbar.
In dai ka bi Allah, ka Muhammad Rasulullah, ka bi uwa da uba, ka kyautata musu. Kar ka rena ubanka. Shi za ki san a sa ɗa a Qur'ani. Kwanan ne zo ni yaro ya taso haka, ɗan wani malami ne. Sai ce, sai mun shawara, sai ce, alga ta mala, zan sa ƴaƴan nan nawa a boko. Na ce a'a. Na ce ito, to malami ne muku?
A ina?
Bai san komai ba ne. Sai na ce ito, ai ba laifi. Yace kai naka ba? Na ce a'a. Ya za ka sa ba? Na ce a'a. Abin da aka ce sa na sa, ni wa ya sa ne?
Allahu Akbar.
Ai saboda zamani. Na ce, amma Allah shine zamani. Ba boko ne cin abincin ba. To ai nan gaba in mutum ba dan boko ba ne sai ya dago. Ƙarya kake dan uban kamala.
Allah Allah ya.
Ƙarya kake. Mu yan boko ne, duk dan boko ne ke garin na jin daɗi. Billahi lazi. Ko dan majalisa Shagari ne. Billahi lazi. Ƙarya kake. Kuma darajar Qur'ani kawai da muka riƙa. Qur'ani. Ko dan majalisar dattijai ne, mun bi shi jin daɗi. Dan mu za mu ratsa ko ina, dan majalisa ko ba dama ya ratsa sai da yan sanda huɗu ko uku da bindiga.
Allah ya.
To ina jin daɗi? Ana mun da bindiga da babura. Wani jin daɗi ne da kai kai Allah mai Qur'ani, ka riƙe Qur'anin ka. Ko duk yar mutum ko gwamnati aljanu ce, ba za ta ƙwace mar Qur'anin ba. Sai inda muka yi inda na Allah garin mu ne tun daga nan har America, har Ingila, har Germany.
Allah ya.
Mu na dindindin ne. Su ko shekara 4 ne.
Shekara 4 ne.
Bakwai. Sai ka ga mutum ku game da shi yayan tsumma ko yayan gwanda.
Allah.
Wani sada dai wai Allah ya lamarin da na ya rikide. To yanzu bai rikide ba, yan hadu.
Allahu Akbar.
To mu ko ba ko ina sai mu ratsa. Sai na ce ga Allah Hausa. Allah ya ka da lafiya. Wannan ba magana ne, dan wuta ne.
Allahu Akbar.
Allah wallahi dan wuta ne mana.
Allah ya.
To gwamna ne ni ba ka ce ka ne wani ne hana ka. Ko ka ce kai ka zaban? Zaban Allah ne, yanzu nan mun kira wani. Allah ne da yake ku zo. To. Don wannan bai zo kuma duk idan sai mu rana mu tafi. Ko ina da mota ta. Yayin shugaban kasa ya yawo shi kadai. Gwamna ya yawo shi kadai. Kai wa almajiri ko ina Allah ke ratsa, wallahu ya'simuka minan nas. Ni Allah saboda Qur'ani da zan kiyaye ka daga sharrin mutane. Akwai mai sai ya gani takan da mota ma. Sai na wuce ki a kan shi ya wuce. Akwai wanda zai gani ki in mun gaba sai ya taka. Billahi da akwai dan gaban. Yace wallahi ni tun lokacin da ƙara rawi, tun da yake ba sa shehi, ba na son sa, tun daga Shehu Kaulaha, haka waɗannan shehunan ba na son su.
Allahu Akbar.
Ba kuma mai wuta, kuma sai an ganna aljanna don ubanka.
Allah ya.
Jalla.
Wala.
An Da ƙara rawi sannan sai muka gama a can gidan wani asibiti na zana. Eh, sannan ma ban da mota, ina da babur da cikin taguwa ta, ina kai sai wani tela yake kwato ga ƙara rawi na kace za ka daka sai shi ne wancan shi ta ana kusan da zuwa na iya ma ba wanda uba na yake mutum 10 mutsiyaci dan wutar kwara da zaki lafi da ga dai nake yawo, ni kadai nake yawo, ban da sanda, ban da wuka, ban da bindiga, dan te kurin ya sun tafari one die.
Allah ya Allah ya. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Can da yake wabil walidaini ihsana, sai ka je mun karatun a hankali kan mai karatun Nasiru mu ƙetare wani mu mai wani.
وبذي القربى.
Bayan ka bi Allah, ka bi Muhammad Rasul, ka bi uwa da uba, Allah ki to bi zulqurbi. Har yanzu ku gida da Allah ke nuna mana ma buɗe kusanci.
واليتامى.
Ɗan uwanka, wannan ɗan uwanka ne, wannan ɗan ƙanka ne, Allah ya ma arziki. Eh, ka babba su. Wal yatame da marayu, babansa ya mutu, ga uwar tana sai da ɗan wake. Me sai da ɗan wake ba matalauciya wace, ko tana sirbe ko tana kitso. Kaga wannan uwa ya maraya wale ta ne to an gansa a kyauta musu. In ka zuciyarka tana yawan ɓaci, zuciyarka na bushewa, annabi ce shafa kan maraya ma Allah ya warware. Ka ji tausayin su.
Allah.
Ga inda Allah yake faɗa, kuke ɗiban kuma kuke ba manyan makaddaman nan. Domin na ga wannan ɗin nan yadda ya kumbura. Billahi lazi. Dan kumburi idan ma ya kuma kamar irin coci nan ɗin nan na fi malam.
Allah ya ga.
To, ka gani da muna yin wannan yaya? Ya za a yi talauci, ya za a yi gobara, ya za a yi rashin ciniki, ya kwantar za su ƙwace muku kaya.
Ina.
Waɗannan mutane ma da 'yan kasuwa an cuce su. Allah mai musu da alheri.
Amin.
Eh, kwakwa sun kwashe kaya. Eh, na ganka me zaka yi? Kaya ba na waje, dan na Allah ne ga sanar.
Allah ya ga.
Kwasta ne mu na tsoron kwasta. Wallahi ba na tsoron kwasta. To akan me? Ni ba dan ciniki ba, ni ba dan saboda nake saiwa ba. Hajja ta Qur'ani. Aka ta Qur'ani ne komai kwasta ɗinka. Wata abuna zamanin Annabi Shu'aibu ya kai kwasta. Wannan tsorata mutane akan hanya kuna ƙwace musu kayan ya Allah. Allah ce ku daina.
Allah.
To wannan zan ji. Ko abin da ake yin kaman nan kan hanya na cikin wallahi bana tsoro. To ina da lafiya, ina da inshora, ina komai.
Lena.
Ga ne lena ne, kai ne lena.
Allah ya ga.
Ai lena wannan. Wanda bai da lafiya shi ne mai lena, amma ni ina da lena, ina da inshora. Duk abin da ka sani na mota ni bana tafiya saboda doka ce.
Allah
To kaga dokan nan ma in kuma da ɗan sanda ya duba ya sai dai a wuce. To bare lahira, haka lahira take. Misali duk ake mana. Kaga mai zakiyar da ce ba haramun ba ne a sata, ba haramun ba ne a sayo ƙasashen waje a kawo na a saya, ba zai rage mana komai ba. To amma kaga yanzu idan ka sayo ya za zai ƙwace. Kaga wato wani addini, to bare ko ka je gaban Allah da wani addini ba na Qur'ani ba. Allah ke wai saka wani addini sai na sani ne ke to gashi can.
Allah.
Awakin kuma duk da aka yanka, aka yi musu, aka fede, aka yi bandiri da su da nan, wallahi duk sun biyo na su. Akuya tana ba ta da
Allah ya ga.
Allah akuya lahira ta biyo malamin da neman fatarta yaya. Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa uwa da uba, wa bil zil qurbi, Allah ke ma abuta kusanci.
واليتامى.
Su ma kyautata musu.
والجار ذي القربى.
Da makoci makusancinka. Hadisi ya nuna makotaka iri uku ce: akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Ina zuwa.
Na'am.
Ba da ƙara ka ba.
Insha Allah.
To muka tafi ba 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 na ga gidan sarki na zai iya karatu sai izu 10, wani bai iya ruku'u ba.
Allahu akbar.
Bai san abin da ake faɗa ba. Oh, sai mai can wale. Daga nan ne da muka zaga da sarki, muka tafi rijiyar zobe. Ka tafi rijiyar ɗan garfai ma. Da wanda ya je rijiyar zobe gara ma wanda ya je rijiyar ɗan batta. Zoben zobe to me rijiyar zobe? Wacce ce rijiyar zobe? Wa ya gina ta?
Zobe ne aka ce na annabi ya ba da a wata rijiya. Kowa ya zo kuma wani don rashin hankali da jahilci sai kuma ya ce zoben sau shi ma iya. Sai da Umar ibn Khattab ya ce ya kamata rijiyar na binne ta saboda ƙarshen zamani mutanen nan za su mai da rijiyar nan gunki.